Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Hanna ta kira Kairi yayin da take ce mata me yasa ta kashe waya. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kai Hanna, da gaske kike ko dai kina son tsorata ni ne? Kairi ta yi magana a rikicin ya sa Hanna sakin dariya tana faɗin, Allah da gaske nake beauty. Yanzu dai a aje batunsa, kun fi kusa. Maganan ashobe ne da za a saka ranar kamu, na tura miki sample sai ki duba ki gani. Ki tura wa sauran friends ɗinki, duk mai buƙata sai a sanar da ni a yi oda gaba ɗaya. Yadda ba za a samu matsala ba. Sai maganan kayan da za ki yi using. Ni har na sa a ɗinka miki irin na amare domin wacce na ba mawa ta iya fito da amare ranar kamu. Shi ma na turo miki samples na color da kuma style sai ki zaɓa. Don ke na ga alamun idan za mu biye miki babu abin da za a yi. Hanna ta ƙarasa maganar da yin ƙorafi, hakan ya sa Kairi taɓa baki tana faɗin, to gandoki, ke dai Hanna duk kin ƙosa ku kai ni ku baro. Ko tausayi na ba kya ji, an ɗaura ma ƙaramar baiwar Allah aure. Wani dariya da Hanna ta saki sai da ya sa Kairi cire wayan daga kunnenta. Kafin ta mayar tana faɗin, ho ho ho, Hanna, za ki kashe min dodon kunne. Hanna ta tsagaita da dariyan tana faɗin, yo ba dole in yi dariya ba, wannan zunubi da kike son yi, wai ke ce kike kiran kanki ƙarama? Ƙatuwar budurwa kaman ki komai ya ji? Ke ba ma wannan ba don Allah. Je ki duba, so nake idan kin zaɓi naki na tura mata mu ƙarasa ciniki. Kin san ba a bori da sanyin jiki. And prince naki zuwa 3 days na ba su su gama haɗa kansu, masu son ashobin ki tura min list. Sai ki tura wa wannan friend ɗin naki mai shegen rawan kan tsiya ta tura musu idan ke ba za ki iya ba. Hanna ta ƙarasa maganan tana murmushi, Kairi ta buɗe baki za ta yi magana, kira ya shigo babban wayanta da line ɗin Glo ke ciki. Ganin MB Bukar Abba ne ke kiran video call ya sa ta saurin cewa Hanna, Hanna, za mu yi magana later, ga ya MB nan na kira video call. Ai Hanna bata ce uffam ba, ta yi cutting call ɗin. Hakan ya ba Kairi dariya, ta saki murmushi tana receiving call ɗin. Bayan ta yi face ɗin tausayi, idanunta suka sauka akan fuskar MB Bukar Abba da ya yi masifan haɗe fuska. Babu alamun murmushi akan face ɗinsa kamar yadda ta saba gani idan suna wayan. Hakan ya tabbatar mata da cewa ta yi babban laifi kashe wayan da ta yi. Tun kafin ma ya magana ta fara gaida shi da faɗin, ya MB ina wuni? Ka yi haƙuri na kashe wayan ne saboda muna hanya lokacin tare da su Baba Yahaya. Mun zo Kano ne. Kano kuma wife? Ya tambaya da sauri yana sake ɗaura idanunsa a kanta. Ta yi masa kyau cikin rigan da ke jikinta, fuskanta ya fito tar a allon screen ɗin wayansa. Kairi ta yi saurin ɗauke kanta daga barin dubansa tana faɗin, eh, ina Kano yanzu haka, ba mu yi one hour da shigowa ba. To da izinin wa kika je Kano baby? Kin kira kin tambaye ni ne? Ya jefa ma Kairi ya tambayan da ya sa ƙirjinta ba da wani ras. Ta kasa magana don ya daburta ta, bata san me za ta ce da shi ba. Ya sake maimaita tambayan a ɗan zafafe, hakan ya sa Kairi ya sake maraice fuska da ɗaga kai ta dube sa cikin narke murya take faɗin, ka yi haƙuri yaya MB, ni ma ban san da tafiyan ba, sai da suka zo ne suka ce in haɗa kaya mu zo tare. Hararan da ya aiko mata da shi ne ya sa ta sake kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Ya yi saurin faɗin, idan na ga ɗigon hawaye akan fuskanki sai kin yi bayani idan na kama ki. Yanzu da kika kamo hanya kika biyo su babu izinin mijinki, alhali kin san one week ya rage in dawo. Yaushe za ki koma Zaria kenan? Ya ƙarasa maganan da jefa mata tambaya, idanunsa na sake narkewa da kallon kyakkyawan fuskanta. Sun ce 2 weeks zan yi sai na koma. Ba zai yiwu ba, only 5 days zan iya bari shi ma wallahi don kin riga kin zo ne, kuma su baba ne suka zo da ke. Amma da a gobe za ki juya Zaria, don haka ki ma kwana da sanin Friday za ki koma, Saturday za mu dawo, ni kuma Sunday ina Zaria da izinin Allah. Yadda ya maganan a dake cikin nuna isa da tabbatar da abin da yake faɗin ya sa Kairi dubansa tana son fara hawaye. Cikin raunin murya mai cike da ‘yar shagwaɓa take faɗin, please ya MB ka bar ni na yi 2 weeks ɗin ma. Ba zan iya ba wife, ba na son gardama. Ran Friday za ki koma, ni sai na taso ma Haruna ya zo ya ɗauke ki, don haka na riga na gama magana, yanzu dai gaya min ciwon maran ya tafi ko har yanzu akwai pain ɗin? Kairi ta yi saurin ɗauke kanta daga dubansa tana gyaɗa masa kai. Gaba ɗaya takaicin ikonsa da yake nuna mata na damunta, amma ta sani tunda ya riga ya kafe ba zai taɓa canza magana ba. Ta riga ta gama gane shi ɗin kaifi ɗaya ne kuma baya son musu da gaddama idan ya riga ya yanke magana akan abin da ransa ke so.
Ganin ba za ta taɓa sakin jiki su yi kalan hirar da yake so ba, ya sa shi barinta akan zai kira ta later. Lokacin da Kairi ta aje wayan, sai da ta share ƙwalla, don har zuciyarta ta so a ce za ta daɗe a Kanan ta ɗan zazzaga wurare ta yi siyayya. Amma gashi ya riga ya yanke magana. Ita damuwanta ma a yanzu bai wuce ta yadda za ta iya sanar da su Baba Yahaya cewa Friday za ta wuce ba. Ita da suka yi za ta yi 2 weeks. Suna zaune suna fira bayan sun ci abincin dare. Wayan Kairi ya yi ƙara, kira ya shigo. Ganin MB Bukar Abba ne ya sa ta basarwa ganin Anti Jamila tsaye idanuwanta a kanta. Tuna Anti Jamila ta gane me kiran, sai ta yi murmushi tana faɗin, "Angon namu ne ke kira ana share sa, Kairi? To ni na yi nan. Maza a ji da shi, kin san mazan yanzu sai da tattali da kulawa." Ta yi magana tana yin gaba ta bar Kairi da matsanancin kunya. Sai ta ga Anti Jamila ta yi gaba, sannan ta ɗaga wayan tana kaiwa kunne saboda ba video call ba ne ya kira. Murya can ƙasa take faɗin, "Hello." Hannun Fina ta kama suna barin falon zuwa hanyar da zai kai su ɗakin bacci. Kairi na manne da wayan tana sauraron abin da ogan nata ke sanar mata. Ta wani kwaɓe fuska cikin shagwaɓar da ke narkar da zuciyar MB Bukar Abba ɗin. "No, yanzu dai zan yi shirin kwanciya ya MB. Hira muka yi da su Baba, sai yanzu za mu kwanta." Ta sake yin shiru lokacin da suke sanya kai cikin ɗakin. Tana sauraron abin da yake faɗi. Ta saki hannun Fina ta nufi gado da gudu. Ita kuma Kairi ta yi tsaye daga bakin gadon tana faɗin, "To ya MB am." Sai kuma ta yi shiru tana sake narke fuska, ta tunzuro baki alamun ya katse ta ne. Tun ma bata kai ƙarshen abin da take son faɗi ba. Wayan ta sauke daga kunne tana faman ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, sam bana jin me take furtawa. Ta aje wayan akan gado tana nufan bathroom da ke ɗakin don ɗauro alwala ta zo ta saka kayan bacci. Ko da ta fito, wajen da ta ajiye trolley ɗinta na kayan sawanta ta nufa. Ta buɗe ta ciro kayan bacci da za ta saka, wanda duka wanda ta zo da su marasa nauyi ne da kauri, saboda yadda ake faɗin zafin Kano. Ita kuwa sam ba ta son zafi da duk wani abu da zai takura lafiyayyen fatan jikinta. Riga da wando masu shara-shara ba su da cikakken kauri ta aza na a zo a gani ta ɗauka ta saka. Rigar mai gidan bra ne, don haka ta zare bra ɗin da ke jikinta, don dama bata iya kwana da bra a jiki ba, takura ta yake. Wandon ne da ɗan kauri kaɗan, tsayinsa ya sauka har wuce gwiwanta. Kallon gadon ta yi, tana kammala saka kayan ta haye gado, tuni har bacci ya kwashe Fina, alamun bata da wahalan yin bacci. Ɗaukan ta Kairi ya tai da ƙyar tana faman nishi don yarinyar lukuta ce ba laifi. Ta kai ta toilet ta yi fitsari, sannan ta zo ta kwantar da ita a gadon tana gyara mata hulan da ke kanta. Dama already an sanya mata kayan bacci tun magriba. Ita ma gadon ta haye tana kwanciya tare da jan duvet ta rufe jikinta har sama. Kanta kawai ta bari a waje. Sai hannunta da ta fito da su tana danna waya don kiransa kamar yadda suka rabu. Bugu ɗaya ya yi cutting call ɗin, ya kira ta video call. Lokacin da ta ɗaga wayan sai ta zumbura baki tana ƙin dubansa don fushi take tun da ya ce ba za ta yi 2 weeks a Kanan ba. "Wife, me hakan kuma?" Ya furta maganan a dake, idanunsa fes a kanta cikin allon sikirin ɗin wayan. Kwance yake samɓal bisa lafiyayyen bed ɗin da ke cikin ƙayataccen hotel ɗin da ya gaji da haɗuwa. Kairi ta ɗauke idonta daga dubansa lokacin da take furta, "Ya MB, me kuma na yi?" Yadda ta yi maganan cikin narke murya da basarwa ya sake ƙular da MB Bukar Abba, ya yi magana can ƙasa cike da isa yake faɗin, "Ina nufin me yasa za ki rufe min jiki da duvet? Me kike ɓoyewa? Oya, remove it." Yadda sautin da daɗin muryar nasa da amansa ya fito cike da nuna isa da dakiya ya sa Kairi dubansa. Ya maka mata harara yana sake tsuke fuskansa babu alamun wargi. Ta kai hannu ta yaye bargon tana jin matsanancin nauyi da kunya na lulluɓe ta. Saukan ajiyan zuciyarsa da ta jiyo ya sa ta sake yin ƙasa da kanta don ta san me ya gano ya sa shi sauke ajiyan zuciyan. Aman sautin muryarsa cike da wani irin salo da ya motsa zuciyarta yake furta, "Wife, I miss you so much. Duk na ƙosa na dawo, ina matuƙar azabtuwa. Anya ko zan iya jira a yi bikin nan ban ɗauke ki mun tare ba?" Kairiya ta yi saurin dubansa a firgice tana faman girgiza masa kai tamkar ƙadangaruwa. Idanunta na haskawa da wani irin tsoro da firgicin jin kalamansa. Shi ko MB Bukar Abba da idanunsa ke kan ƙirjinta yana jin wani irin kasala da wani irin matsanancin feeling da ke zagaye jinin jikinsa. Yana faɗin, "Yes baby, da gaske ina cikin wani hali tun daga ran da jikina ya taɓa naki. Ban sake samun natsuwa ba har kawo yau. Da kin san yadda nake ji, da sai kin tausaya min, wife.
Ina ga kawai ina zuwa Zaria za mu wuce zuwa Abuja, na haƙura da bikin tunda an riga da an ɗaura aure. Kukan da Kairiya ta sakar masa ne ya sa shi dakata daga zancensa. Sai ya shiga lallashinta da kalamai masu zaƙi har ya samu ta yi shiru lokacin da yake sanar da ita wasa yake yi don ya ga yadda za ta yi ne ya yi magana. Sai da ta sauke ajiyan zuciya har bata san sanda harara ta ƙwace mata ta mai ba. Ya juyo yana faɗin, "Baby, ni kike harara ko? Kina so kenan in maida maganan gaske, kin san dai zan iya duk abin da na faɗi babu wasa ko?" Ta yi saurin gyaɗa masa kai cike da shagwaɓa take faɗin, "Sorry, na daina ya MB, ni ban ma san na yi hararan ba fa." Ya aika mata harara yana sakin mata smile kaɗan kafin ya sake tsuke fuska yana faɗin. Yana soko mata wani zance da ya mata matuƙar nauyi. Ta kai hannu za ta janyo duvet ta rufe wajen, ya yi saurin furta, "Allah idan kika rufe min Allah ya isa na." Ta saki duvet ɗin da sauri tana dubansa tamkar za ta fashe da kuka, duk kunya ya ishe ta. Shi ko bai ma san tana yi ba, sai ma wani zazzafan kiss da ya aiko mata yana wani limshe ido ta da sake buɗe su a kanta. Gaba ɗaya moment ɗin da ya wanzu tsakaninsu a Zaria ke dawo masa, yana ji kamar ya rufe ido ya buɗe ya ji ta a jikinsa. Har ƙarfe 11:30 ya hana ma Kairiya yin bacci. Sai da ya ga idanunta sun fara lumshewa, alamun baccin na son rinjayenta kafin ya yi hanging up bayan ya bata wani zazzafan kiss ta cikin wayan, wanda ya sa ta lumshe idanunta gam tana jin yadda wani yanayi ke zagaye jinin jikinta. Ta yi saurin aje wayan tana gyara kwanciya tare da maida idanunta ta lumshe tana karanto addu'an bacci ta shafa. Aiko ba a ɗauki dogon lokaci ba baccin ya yi nasarar sace ta. Maryam, yanzu kin ga ina da hujjan da zan ja baya da bikin Kairi, tun da gani take za ta auri mai kuɗi ɗan manya, ta fara sauyawa. Rukayya ce ke wannan magana tana zaune a kan gadon Maryam ɗin. Bayan ta gama bata labarin kaf abin da ya faru tsakaninsu da Kairi, wanda tun daga ranar Kairiya bata sake neman Ruki ba, kamar yadda ita ma Rukin bata sake neman Kairi ba. Maryam Waziri ta dubi Rukayya da kyau kafin ta fara faɗin, "Ruki, ba ki da wani hujja da zaki hakan, don kuwa ke ce da laifi, ni fa kina matuƙar bani mamaki. Kaf halayenki da na san ki da su na kirki suna ta rikiɗewa suna komawa na banza. Yanzu me ya kawo irin wannan magana tsakaninki da innocent girl mai son ki da zuciya ɗaya kamar Kairiya? Ko kaɗan ban ga laifinta don ta miki tsawa ta sanar da ke abin da kike ba daidai ba ne. Ruki, tun farkon fara alaƙan Kairi da yarinyar gidan Alhaji Bashar Bukar Abba, na lura sam ba kya so, kina adawa da shaƙuwan da ya shiga tsakanin Kairiya da Hanna, wanda ni ban ga dalilin da zai sa ki nuna hakan ba. Yanzu kina tunanin idan kika rabu da Kairiya a wannan gaban wanda suka san ki tare da ita ba za su kira ki da suna 'yar hassada ba? Sam kada ma ki fara wannan tunanin na janye jikinki akan bikin aurenta. Rukayya, ki cire hassada da kwaɗayi da dogon buri a cikin zuciyanki, domin ni abin da na fahimta kenan. Waɗannan ne miyagun halayen da ke ɗawainiya da zuciyanki. Kina kallon Kairi a matsayin wacce ta fi ki samun ci gaba. Alhalin a baya kina mata kallon mara gata da kalihun da har kuke taimaka musu ko?" Maryam ta dakata tana duban yadda Rukayya ke kallonta, amma ta kasa cewa komai. Domin gani take tamkar Maryama ta gano kaf abin da ke cikin zuciyarta akan Kairiya ne. Babu ƙarya, tana jin ciwon yadda Kairi ke samun ci gaba a rayuwa. Kullum rayuwarsu sake samun sauyi yake da ci gaba. Ta kowane fanni, nema Kairiya take ta mata fintinkau, har tana son taka wani matsayi ko ma ta ce ta taka ɗin. Maryam ta ci gaba da faɗin, "Rukayya, shawara ce ki cire hassada daga cikin zuciyanki, ki cire kwaɗayi da dogon burin sai kin taka dukkanin matsayin da Kairiya za ta taka. Domin kowane bawa rayuwarsa daban kuma arzikin da ya zo da shi duniya daban. Idan har kina so ki samu kwanciyar hankali a rayuwanki da kuma tsira da mutunci, dole sai kin cire ma kanki hassada da ƙyashi. Abin da ya faru tsakaninki da Aminu kawai ya ishe ki ishara. Domin ya yi amfani da shegen kwaɗayi da zalamanki akan abin duniya ne ya raba ki da mutuncinki na ɗiya mace. Wannan kawai bai isa ya sa Ruki ki seta wa kanki hanya ba wanda zai ɓulle miki ba? Ko kaɗan Kairi ba ta da laifi, kuma ki sani shi ɗaukaka na Allah ne. Sannan dan Muhriz Bukar Abba ya zama mallakinta ba komai ba ne a wajen Ubangiji, domin shi ke haɗa zuciyoyin bayinsa a lokacin da ya so ba tare da ya shawara da junansu ba, ko kuma ya duba fifikon arziki ko talauci da ke tsakaninsu ba. Sannan kar ki manta Kairi na da kyawu da natsuwa da ko ɗan shugaban ƙasa aka ce ya mato a kanta to babu ja, don ta haɗa qualities ɗin da dole tana jan zuciyan kowane lafiyayyen namiji da ya san kansa. Komi haɗuwansa, komi mulki da ƙasaitan da yake taƙama da shi kuwa. Don haka kada ki bari hassada da son zuciyanki Ya taɓa ƙawance da alaƙar da ke tsakaninku da Kairi na shekara da shekaru. Tun ba ku gama hankali ba har kawo yanzu da kowa ya kai shekarun da kuka san ciwon kanku. Don Allah Ruki, ki je ki bata haƙuri. Don maganar Allah ke ce baki kyauta ba sam. Wallahi Maryam, ba zan taɓa zuwa in bata haƙuri ba. Na dai yarda idan ita ta neme ni to zan saki a ci gaba da harka, amma idan bata neme ni ba, daga nan har zuwa bikinta ba zan sake shiga gidansu ba, kuma ba zan ɗaga waya in kira ta ba. Rukayya ta yi magana a ɗan zafafe, tana jin takaici da haushin Maryam Wazir da ta goyi bayan Kairiya. Kai tsaye, har tana gaya mata cewa hassada take wa Kairin. Gaba ɗaya sai ta ji me ma ya kawo ta gidan su Maryam ɗin da har ta sanar da ita abin da ke tsakaninta da Kairin. Ita dai Maryam sai ta saki murmushi mai faɗi tana faɗin, "Duk yadda kika yi daidai ne Ruki, ni dai na gaya miki gaskiya ne kawai. Ruwanki ki ɗauka, ruwanki ki banzatar, amma Kairiya bata cancanci ki dinga mata hassada don za ta taka wani matsayi da ke kike mafarkin ki taka ba. Kuma ke ɗin baki samu ba, ita ɗin ta samu. Dama sau da yawa wanda duk ya cika damuwa da duniya da ƙyale-ƙyalen da ke cikinta, Allah bai cika bashi ba. Ki ga wanda yake rayuwarsa simple, bai damu da wani ƙyale-ƙyale na rayuwa ba, sai Allah ya ɗaukake su ya basu ya sa su kuma cikin ni'ima da daula." Ruki ta sake taɓa baki lokacin da Maryam ta dasa aya kafin ta miƙe tsaye tana yafa veil ɗinta. Tana faɗin, "Na ji Maryam, na kuma gode da nasihanki. Allah ya bani ikon aiki da shi, bari in wuce hakan nan, ai na jima sosai, babu laifi." Sai ita ma Maryam ta miƙe tsaye tana faɗin, "To shikenan Rukayya, in dai an fito da asheban sai ki turo min, don na san ke ce babbar ƙawa ta kusa da amarya." Rukayya ta dubi Maryam cike da son ɓoye zallan takaicin da ke damunta a zuci ta furta, "Kin manta na fasa wayan? Ai yanzu bani da babban waya a hannu sai ƙarama. Yau dai nake saka ran siyan wata. Ba kuna chat da ita ba? Ai na san za ta tura miki, wataƙila ma tuni an fitar. Kin san Hanna ƙanwar angon ita ce sai ɗinta, sai abin da ta tsara mata." Maryam ta yi murmushi mai faɗi tana faɗin, "Allah sarki, to sai yadda ta kasance kenan, idan ta turo min ɗin shi kenan." Maryam ta yi maganan tana mamakin ƙarfin hali irin na Rukayya, ita sam sabbin halayen da ta ɗaukan ma rayuwanta sam ba sa burge ta. Ta lura kwaɗayi da dogon buri ya riga ya shiga zuciyarta sosai, shi yasa dole ta wahala ta kuma riƙa faɗawa tarkon mayaudaran maza. Ta sauke ɓoyayyen ajiyan zuciya tana bin bayan Ruki da har ta yi gaba. Maryam ta mata rakiya har zuwa bakin zaure kafin su yi sallama da juna. Maryam ɗin ta juya zuwa cikin gida. Ita kuma Ruki ta fice daga gidan nasu Maryam ɗin cike da takaicin Maryam Wazir ɗin. Ta kamo hanya tinkis-tinkis tana taku cike da yauƙi. Duk inda ta wuce samarin anguwan da suka santa tana yin gaba za a nuna ta ana faɗin labarin abin da ya faru da ita. Daga gidan su Maryam da ta fito direct POS ta nufa don cire kuɗin da suka rage a account ɗinta wanda Aminu ya dinga tura mata. Ragowar 50K ya rage, ta cire 40 ta bar 10,000 kacal a cikin asusun ajiyar nata. PZ ta nufa don sayen waya, tunda waccan da ya siya mata ta yi ratsa-ratsa ta tashi aiki. Sam ba za ta iya rayuwa babu babban waya a hannunta ba, ko da Android ne mai matsakaicin kuɗi. Ta zaɓi wata Infinix suka yi ciniki akan 45,000. Ta ciro su a jaka cikin kuɗin da Kairi ta bata 10,000, ta cika biyar ɗin sama. Ta biya ya rubuta receipt ya bata, ta amsa ta tahowanta gida. Ta yi tafiya mai nisa kafin ta tsaya wajen wani bank da ke bakin hanya. Wata sabuwar baƙar BMW ce ta zo ta wuce. Sai kuma motan ta fara dawowa da baya. Har mai motan ya tsaya daidai wajen da Ruki ke tsaye. Sai ta yi gaba cike da irin basar wannan tamkar bata gane domin ta ya dawo bayan ba. Sai da ya fito ya nufi inda take tsaye ya fara dubanta da gefen idanu. Farin matashi ne kyakkyawan gaske wanda za a iya lissafa shi cikin maza masu ji da ƙuruciya. Kamar yadda suturar jikinsa ta tabbatar da kuma fatansa cewa lallai masu gidan rana sun zauna a gurinsa. Maganan da bai wuce sakan 10 zuwa 15 ba yayi da Ruki. Sai gani na yi ta biyo bayansa yana buɗe mata front seat. Ta shiga ya maida murfin motan ya rufe yana mai zagayawa mazaunin direba ya shiga ya tada motan suka ɗau hanyar bisa titi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, To tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.